Haka tabi'awa ma haka, haka tabi'ul atba haka. To shi wannan tabi'in saghir ne, wa huwa ahadu du'afa, daga cikin masu rauni. Imam Ahmad ya ce matrukul hadith, hadisin sa abin yarwa ne, ba za ka karɓi hadisin sa ba. Yahya ma Ibn Ma'in ya faɗa ce matruk, wani lokaci ce mai rauni. To haka duk wayannan maganganun malamai ne suka faɗa a kansa. To hadisin na biyu shi ma bai inganta ba. Wa rawahu aidan, hadisi na uku da malam zai kawo ya ƙarfafa wannan hadisi na hadisin Anas, min riwayat al-Hasan ibn Abi Ja'far an Malik ibn Dinar anhu, irin wanda muka ɗauka dazu, wanda ya tambayi wato Anas game da wannan Malik bin Dinar. Warahu aidan min riwayati Sa'id ibn Abi Aruba an Qatada an Anas fi hadhihi al-aya qala yusalluna ma bayna al-maghrib wal isha, wato suna sallah tsakanin magriba da isha, sahabbai kenan. Wannan ruwayar ka duba Ibn Jarir Tabari fi Jami' al-Bayan, mujallal 21 da 11, bi sanadin jayyid. Da zo na muka ɗauka na Ibn Jarir da ya kawo Jami' al-Bayan sanadin da'if, amma wannan sanadin ya dan kyau, ba laifi, ya fi wancan daraja. Sannan malam ya ce qal Iraqi, Iraqi ce wa isnaduhu jayyid, isnadin sa yana dan kyau, muka dan bashi da matsala kamar shauran. ورواه أيضا من رواية خالد بن عمران الخزاعي عن ثابت عن أنس. To wannan ruwayar tafi ruwayar Malik ibn Dinar an Anas daraja da kima. Wa akhraja nahwahu aidan min riwayat Zaid ibn Aslam an abihi qala qala Bilal lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, tatajafa junubuhum anil madaji', ya ce kunna najlisu fil majlis, mun kasance muna zama a majalisi, wato wajen zama ko nawadi, wato inda muke taruwa. Wa nasu min ashabina sallam kanu yusalluna ba'da al-maghribi ila al-isha. Sannan wasu jama'u daga cikin sahabbai sallam sun kasance suna sallah tsakanin magariba da isha. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, ta tadafa junuban al-madaji yad'un rabbahum khawfan wa tama'a. Yace wa akhraja Muhammad bin Nasr, Muhammad bin Nasr ya wato wannan ruwaya daga Anas. In ka duba ruwayarsa wacce ta zo irin ta kwanakin baya da muka ɗauka daga Anas, fi qawlihi inna nashi'atal layl, qala, ya ce ma bainal maghrib wal isha. Wato wannan shi ma bayani na game da sallar da ake nufi, wato ta nafila tsakanin magriba da isha. Qala, ya ce wa kana sallam yusalli ma bainal maghrib wal isha. Ita ma dai a bisa wannan ruwayar sallam ya kasance yana sallah tsakanin magriba da isha. Sai dai wa fi isnadi Mansur ibn Shuqair, kataba anhu Ahmad, Ahmad ya rubuta hadisi daga hannunsa Mansur bin Shuqair, ta zo a cikin Mizan I'tidal, mujallal na shafi na 150 da 85. Wato Mansur bin Shuqair yuqalu ibn Suqair al-Harrani. To shine wannan da ake magana akan sa. Hafiz me yake cewa? Huwa Abu Nadar al-Baghdadi da'if, shine Abu Nadar Baghdadi sannan kuma da'if, shine Mansur ibn Shuqair ko kuma Suqair, da sin ko da shinun duk rawato cewa sunansa ne. Wa qala fi Abu Hatim, Abu Hatim yake faɗa game da shi, shine Ar-Razi, ya ce laysa bi qawi, wato bashi da ƙarfi. Wa fi hadithi ittirab, a cikin hadisinsa akwai wato ittirab. Mai ittirab? Saɓani. Nan ya rawaito shi mursali, nan ya rawaito shi marfu'i, nan ya rawaito shi daga wani, nan kuma ya rawaito shi daga wani. To irin wannan bambancin shine hadisi muttaribi. Hadisi muttarib min anwa'i hadith ad-da'ifa, hadisi ne mai rauni, ba amfani da shi. Wa qala al-Uqayli, Uqayli ya faɗa game da shi, in ka duba Du'afa al-Kabir, mujallal na shafi na 192, yake cewa fi hadithihi ba'd al-wahm, a cikin hadisinsa akwai wato wahami, amma ba'd laysa al-wahm al-kamil, wato ba wahami ga baki ɗaya ba. Me ake nufi? Kai mai karantawa, mai neman karatu a wajensa, kai hattara da shi. Inda kaga ya zo da hadisinsa, sannan kuma sun zo da hadisi irin nasa, makamancin nasa, sai ka san hadisin ya inganta. Amma idan shi kaɗai ne in fara da bi, to ba za ka yi amfani da shi ba. Malam ya ce wa fi isnadi aidan Imara ibn Zazan, a cikin isnadin sa ila yau akwai wannan bawan Allah Imara ibn Zazan. In ka duba Tahdhib Tahdhib na Hafiz bin Hajar, mujallal 3, shafi na 210, ya ce wathaqahu al-jumhur wa da'afahu ad-Daraqutni, wato jumhurin malamai sun ce thiqa ne, amma Daraqutni ya ce masa da'if. Hafiz bin Hajar da ya tattaro maganganun mutane a cikin Taqrib Tahdhib sai ya ce huwa Abu Salama al-Basri, shi Imara ibn Zadan shine Abu Salama al-Basri, saduqun ne amma kathirul khata. Yasa aka ce wathaqahu al-jumhur, wato jumhurin malamai sun yadda da shi, sun yadda da shi. To amma kuma Hafiz ce kathirul khata, mai yawan kuskure.
Shi yasa aka samu bambanci. Da'afahu Daraqutni, Daraqutni ce masa mai rauni ne. So shi Daraqutni ya ga illar, su kuma jumhurin malamai ba su ga illar ba, sai su ga alkhairinsa. Wa qad rawahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya rawaito fil Musannaf, a cikin Musannaf, an Humayd bin Abdurrahman an Imara ibn Jadhan an Thabit an Anas annahu kana yusalli ma bayna al-maghrib wal isha wa yaqul hiya nashi'at al-layl, hakaza ja'alahu mawqufan. Yace yaga Anas yana sallah tsakanin magriba da isha, sai ce wannan sallolin da ake tsakanin magriba da isha su ne nashi'atul layl. Wa hakaza ja'alahu mawqufan, wato hadisin mawqufi ne ga Anas bin Malik, saboda Anas bai ce sallam yayi aikata ba ko kuma ya faɗa. Wa hakaza rawahu Daruqutni a wata riwaya da muka ambata. Mana cewa hakaza rawahu Qadi Abu al-Walid Yunus ibn Abdullah ibn Ghith fi kitabi as-Salah min riwayat Hammad ibn Salama an Imara ibn Zadan an Thabit an Anas. To sai kawo a zaman ɗauki mawquf ga Anas, sai kawo ta riwaya ta daban wacce ta ƙarfafa wacce ta gabata akan Anas, annahu kana yuhyi ma bayna al-maghrib wal isha wa yaqul hina shi'atul layl. Shi Anas ya kasance yana raya tsakanin magariba da isha, mai kun ya koma gida ya ci dumame, akwai dumame da dare, to a ce to ya ci tuwon dawa da mai kuka, ko ya kalli labarai na 8. Yanzu duk awa ma ana labarai, da ne NTA ba a labarai sai 9 da wani lokaci na musamman. To mutum ko yayi wata harkarsa ta daban kawai na filfili ita aikawa da aikin lada lahira daidai da za ka yi, ko da raka abinci ya fi akan cewa ba kai ba. To inda aka samu saɓani, shin nafilar da za ka yi wacce take ba'dal maghrib ita ce wannan nafilar? Masu malamai suka ce ba ita bace. Wato idan kai magariba kai nafila daban, wannan nafila ce wacce take da ta ɗamfari da sallan magariba. To bacin kayi ta, to nafilfin da za ka yi bacin nan su ne nafilfin da ake nufi tsakanin bainal maghrib wal isha. Wa mimman qala bi dhalika min at-tabi'in, wanda suka ɗauki wannan ra'ayi kuma suka faɗi wannan fatawa daga cikin tabi'awa akwai Abu Hazim da Muhammad ibn al-Munkadir da Sa'id ibn Jubair da cikin manyan tabi'awa. Sannan wa Zainul Abidin shine Ali bin Hussein, ذكره العراقي في شرح الترمذي. وروى محمد بن نصر عن أنس قال العراقي بإسناد صحيح، ya ce isnadi ne mai kyau, inna qawluhu ta'ala kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sun kasance dai wato wannan sifar sahabbai da bayan Allah salih Allah ka samu na cikin su, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sun kasance wato lokuta qalilan ne a cikin dare suke samun damar kwanciya. Muku za ga duk mafi yawan dare bacci muke, in ba bacci ba abin da ba zai amfane mu ranar gobe kiyama ba. To abin takaici shine mutum ya raya daransa da abin da ba zai amfane shi ranar gobe kiyama ba. Wanda abin ya amfane ka imma wuridi ko muraja'a ta ilimi ko neman fatawa ko ba da ilimin ko al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ko karatun alqur'ani ko na filfili ko mutum shi da iyalansa yana gaya musu abin da zai amfane su, to irin wannan yafi. Yace nazalat fi man kana yusalli ma bain al-isha wal maghrib, wannan aya ta sauka ga wayanda suke suna sallah tsakanin magriba da isha. Wa akhraja Muhammad Nasr har ila yau an Sufyan ath-Thawri annahu su'ila an qawlihi ta'ala. Sufyan ath-Thawri daga cikin manyan manyan malamai na tabi'awa ko ce tabi'i tabi'in, annahu su'ila an qawlihi ta'ala min ahli الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. من أهل الكتاب daga cikin ahli kitab, wato min ba'dhim laysa kulluhum, ba dukkanin su ba. Ummatun qa'ima, wata al'umma tana nan a tsaye, imma qa'ima bi ma'ana qa'imina, wato suna nan tsaye, wato mudawimina, daimuma, always continuously suke wannan aiki, ko kuma qa'imuna bi ma'ana yana suna sallah. To amma da aka ce ummatun qa'ima, wasu ma'anar da suka faɗa ba wannan ma'anar da aka hawa. Qa'imatun wato suna nan tsayin daka, yatluna ayatillah, suna kanta ayoyin Ubangiji ana al-layl, wato dare da yininsa, wa hum yasjuduna, suna sujuda. Wani suka ce ai ba sallah bace irin tamu, ibada ce irin ta ahli kitab. To amma malami ya ce a nan, fa qala ya ce balagani annahum kanu yusalluna ma bainal maghrib wal isha, an ce sun kanje suna sallah tsakanin magriba da isha. Su wane ne ahli kitab? Sun hada da yahudu da nasara. To ba an mamaki ba ne, za ga yanzu ma suna sallah suke na kukun wake-wake, wanda suke ba da suna ganin su da 'yan sabon gari, za ga ba magariba ma suna wannan zikirin ko wake-wake ko rehearsal na wake-wake.
To in wannan ne kaga sun samu asali kenan tintintini, kuma an ba su wato wani abu evidence mai ƙarfi game da wannan hadisi wanda Sufyan ya bayyana ce balagani, ce ya zo mun, bai kawo isnadi ba, balagani amman, bai faɗi kowaye ba, kaga hadisi ne maqtu. Wa qad ruwiya an Muhammad ibn Munkadir, an rawaito daga Muhammad ibn Munkadir, tabi'i ne, annabi sallallahu alaihi wasallam qala innaha salatul awabin, wato nan wa hum yasudun ay as-salah, sallah ce salatul awabin, wato sallah ce ga mutanen da suke koma ga Allah, al-aib al-aid, mai koma ga Allah. Ana so mumini kullum ya koma ga Allah, ko da yaushe yana koma ga Allah, wato yastarji'u, yana koma da abin da yayi, ya nemi lada a wajen Allah, ya istighfari akan abin da yayi, dinga tuna Allah, dinga tuna Allah. To wannan shine mumini. Allah ka ba mu wannan falala. Wa hadha wa in kana mursalan, ya ce haka wannan saboda Muhammad bin Munkadir tabi'i ne, annan nabi sallallahu, shi ko tabi'i ba shi da iko ce annabi sallam yayi ko ya faɗa, saboda bai gan shi ba. To wannan shine hadisi mursal, hadisi mursal kuma da'ifi ne. Mana ya ce wa hadha wa in kana mursalan, duk da ke wannan hadisi mursal ne, la yu'ariduhu ma fi sahih, abin da zuwa cikin Sahih Bukhari ba zai karo ga wannan ba, min qawli sallam sallam salatul awabin idza ramadat alfisal, wato sallah ta awabin sun masu yin koma ga Allah ga baki ɗaya, su ne idza ramadat alfisal, wato lokacin da wato za a samu tsananin rana, kamar lokaci 10:30 zuwa 11. Daga lokacin da ake fitowa ake dan shan hantsi, ƙarfe nawa ne? 8, 9. To duk lokacin da ka haura 9 nan da rabi, za ga rana ta fara cizo, ta fara zafi, zuwa 10, 10:30 zuwa 11, mutum ma ba zai tsaya a cikin rana ba. To wannan shine ar-ramda, idza ramadat al-fisal, lokacin da tashaddu wato harru shamsi ko shiddatul har. To na wace sallah ake nufi? Ita ce salatu duha. Sallar walha zaka yanta tun lokacin da rana ta fito daidai da kan mashi, lokacin sallar idi kenan, daidai da kan mashi, to zaka yi sallar walha. Kaga wajen nawa kenan? A ce alal misali 7:30 ko 7, 7:30 zaka yi sallar walha lokacin. Amma inda ta fi lada shine lokacin da rana ta fara tsanani, ta fara cizon fata, lokacin da mutane suke zuwa su huta, rana ta yi zafi, mai noma, masu noma ta yaushe suke noma? Rana tana fitowa suke zuwa noman su. To ta fara zafi, sai a je a dan huta kaɗan, to sai mutum ya huta. Ya ce fa innahu la mani'a an yakuna kullum min as-salatayn salatul awabin. Ya ce babu laifi duk salolin su zama sallah ce ga wata awabin, masu yan koma ga Allah. Mutum ya zo sallah, ya yi sallah walha, shi ma min al-awabin. Ya zo sallah tsakanin magariba zuwa isha na filfili, ma ta yassara lahu, abin da sauka gare shi, min al-awabin. Ce wannan la mani'a, ba matsala insha Allah. Wa amma hadith Hudhaifa, amma hadisin Hudhaifa al-madhkur wanda aka ambace shi a cikin nan na farko kenan, mun fara fil babi, a wannan babi, fa akhrajahu at-Tirmidhi. Wannan mun ci ingantacce ne, bai da matsala shi insha Allah. Tirmidhi ya rawaito shi a cikin sunan, hadisi mai lamba 3781, fi bab manaqib al-Hasan wal Husayn, a cikin babin da ke magana akan falalar Hasan da Husaini, min akhiri kitabihi mutawwalan, a ƙarshen littafinsa, wato hadisi ne mai tsawo. Wa qala, ya ce hasanun gharib, hadisin ɗaya ruwayarsa hasan, ɗaya kuma ruwayar wato gharib, ko ɗaya hanyarsa hasan, ko ɗaya hanyar wato gharib. Wa akhrajahu aidan an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya rawaito shi a cikin Sunan Kubra, hadisi mai lamba 8169, mukhtasaran, a taƙaice. Sannan wa akhrajahu aidan Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya to a cikin musannaf ɗinsa, mujallin 12, shafi na 96, hadisi mai lamba 12225, hadisi ne mai yawa bai da gaske, shi ma ka wannan ruwaya. Wa fil bab, a wannan babi da ke magana akan nafilfili tsakanin magariba da isha, akwai hadisin Abdullahi dan Abbas inda Abi Sheikh Ibn Hibban, wanda ya rawaito shi fi kitab al-thawab wa fadail amal, altafin da yake magana akan ladaddaki da kuma wato ayyuka masu falala. Wannan bawan Allah mai wannan littafi wato shine Abu Sheikh Ibn Hibban, mun suka ce Ibn Hayyan, to mafi gaskiya nan shine Abu Sheikh Ibn Hayyan, shine Abu Muhammad Abdullahi ibn Muhammad ibn Ja'far ibn Hayyan, wanda ya rasu a shekara ta 369.
Bawan Allah ne mai daraja, ya rubuce rubuce. Idan mu kuma magana mu game da wannan hadisi, qala sallallahu alaihi wasallam, ce man ahya ma bayna adh-dhuhri wal 'asri wa ma bayna al-maghrib wal isha ghufira lahu wa shufi'a lahu malakan aw shafa'a lahu malakan. Duk mutumin da ya raya tsakanin azhar da la'asar, da muna magana akan magariba da isha, to sai ka zo kuma ta ruwaya take magana akan hadda azhar da la'asar. Mafi yawa azhar da la'asar mai ake yi? Imma bacci, imma aiki, imma hutu. To za mu ci hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Duk mutumin da ya raya tsakanin azhar da la'asar da kuma tsakanin magariba da isha, ghufira la, an gafarta masa. Wa shafa'a lahu malakan, malaku guda biyu za su masa ceto, za su cece shi ranar gobe kiyama. To wannan hadisi ya zo a cikin Kanzul Ummal, mujalladi na 7, hadisi mai lamba 19405. Wa azahu lil Hakim, ya ce Hakim ne ya rawaito shi fi tarihinsa, wala Abi Shaykh wala Abi Nu'aym an Ibn Abbas abi sawan ruwa. Amma wa fi isnadi Hafs Ibn Umar al-Qazzaz, Iraqi ya ce majhul, wannan bawan Allah majhul ne. Ka zuba Mizan al-I'tidal, mujallad shafi na 564. Haka hadisin da yake magana akan ya duk mutumin da wato ya kiyaye ko ya raya tsakanin azhar da al'asar da ko tsakanin magariba da isha, an gafarta masa, mala'iku guda biyu za su cece shi, bai inganta ba. Wanda akwai majhul a ciki, majhul hal, wanda ba a san halinsa ba. Wala Ibn Abbas da hadisi, wani hadisin daban kuma, rawahu Dailami, Dailami ya rawaito a cikin Musnad al-Firdaus. In ka duba mai Kanzul Ummal ya rawaito shi ma, mujalladi na 7, mai adadi wato rakam 19455, da lafazin qala, ya ce qala sallam man salla arba'a raka'at, duk mutumin da ya salla guda huɗu ko raka'a guda huɗu ba'da al-maghrib, bayan sallar magriba, qabla an yatakallam, kafin yayi magana, rufi'at lahu fi illiyin, wato za a ɗauka sunansa a cikin illiyin. Wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun, wato littafi ne na yan aljanna wanda ba wanda yake zuwa wajen sa cikin mala'iku sai al-muqarrabun, al-mala'ikatu al-muqarrabun. To sunanka ya shiga ciki, ka shiga aljanna kai tsaye insha Allah. Allah ka samu na ciki. Wa kana kaman adraka Lailatul Qadr. To yasa aka ji hadisin ladan yayi yawa, lada baya yawa, amma zaka ga wani abin an yi kaza sai ka ji lada katon lada ma lokaci ɗaya. To duk wani aiki da zaka yi, Ibn Qayyim yake cewa duk aikin da zaka ji an jona shi ba a watan azumi ba, kai aiki gashi Lailatul Qadari an ɓoye shi, amma sai a ce in kai za a baka aikin ladan Lailatul Qadari. To hadisin mafiya ba su inganta ba. Aiki ne ɗan kaɗan kuma an san aikin, kuma ba a watan azumi za ka yi ba specifically, amma sai ka ga ya zo da lafazin in ka yi shi za a baka ladan daren Lailatul Qadari. To dan haka Lailatul Qadari in ya zo da azumi, kai baccin ka mana, sai kai baccin ka, tunda kullun za ka yi, za ka samu Lailatul Qadari bayan magariba. Me yake cewa? Man salla arba raka'at, duk wanda ya salla raka'a guda huɗu ba'da al-maghrib, bayan magriba, qabla an yatakallam, kafin kai magana. To shin kafin kai magana da zikiri, am sallah ya kasance idan yi sallah yana juyowa ya ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam minka. Wannan magana ce. Shi yasa za ka ga wasu 'yan Hanafiya, za ga daga an yi sallar magariba sun miƙe zumbur sun kawo raka'a huɗu, ba su addu'a. To shin wannan sunna ce? Wannan ba sunna ba ce. A sallam sai addu'o'insa tukuna, sannan ya fara sallolinsa. Saboda haka mutumin da ya wannan salo da zo a cikin wannan hadisi, qabla an yatakallam, kafin ya fara magana, rufi'at lahu fil illiyin, wato za a ɗaukaka aikin nasa a cikin illiyin. Wanda littafi ne marqum, littafi ne wanda aka sanya masa raƙami, aka sa masa numbers da bayanai da suna wani da wani da wani suna ciki. Allah ka sa mana ciki. Wa kana kaman adraka Lailatul Qadri fil Masjid al Aqsa, ka ji lada na uku, kamar wanda ya samu Lailatul Qadri kuma aina? A Masjid al Aqsa, masallacin Madina, ba na Makka ba, ba na unguwarsu ba, Masjid al Aqsa. Na Makka ya fi ko ina, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam Masjid al Aqsa. To wannan bayanin ya ce wa hiya khairu min qiyami nisf al-layla, kuma wannan sallolin da zai yi guda huɗu kawai ya fi lada akan mutumin da ya raya rabin dare gaba gida. Rabin dare ana samun sa daga yaushe? A ce da 10 goman dare zuwa asuba, ko 11 zuwa asuba, ka raba ka ta sallah har ƙarfe 5 alfajir ya keto. To mutumin da ya raka a huɗu kawai zai samu wannan ladaddaki guda huɗu manya manya. To hadisin ya inganta.
Malam ce qala al-Iraqi, Iraqi ya cewa fi isnadihi jahala wa nakara, a cikin isnadin sa akwai jahala, wato jahalatar rawi, ba a san wane ne shi ba. Sannan wa nakara, sannan akwai abin ki, wato lafazin sa wato akwai nakara, tunkiruhu aw yankiruhu ahlul hadith. Wannan kuma dama ce da Allah ya ba mutumin da yake yau da gobe ina hulɗa da hadisai masu ɗimbin yawa, yau da gobe zai iya fahimtar akwai nakara daga cikin yadda malaman hadisi suke naƙadi ga matani kenan. Zaka je lafazin imma akwai rakaka a ciki ko kuma lada yayi yawa. Daga cikin nakarar wannan falalar, mutumin da ya raka a huɗu za a bashi ladan mai dallatul qadari. A sallam ya ce an nuna masa daren amma an mantar da shi, ya ce ku nema amara, ku nema amara. Sahabbai suka ce an sallam ya faɗa a wannan dare, muna ganin daren 27 ne, amma su suna gansa a daren 21, wata ran 25, wata ran 29, aka ɓoye shi. To sai kuma aka zo aka ce in kai wani raka guda za ka samu wannan maladan gaba gida, kuma kullum in kai za ka samu. Haka kai idan watan azumi ya zo shi kenan mutum ya tabbacinsa ba shi da matsala. To yasa malam ce akwai nakara, ya ce raka guda huɗu kawai ta samu wannan lada a lokaci ɗaya, ladan yayi yawa. Wa huwa aidan min riwayati Abdullahi bin Abi Sa'id, ya ce daga cikin riwayar Abdullahi dan Abi Sa'id, fa in kana alladhi yarwi an al-Hasan, aje ne kasance wanda yake rawaita daga Hasan, wa yarwi anhu Yazid bin Harun, kuma sanan Yazid bin Harun ke rawaita a wajen su da akwai jahala, akwai mutumin da a san wane ne shi ba. Eh kasance wannan mutumin da ake magana a kansa shine rawaito a wajen Hasan, shi kuma Yazid bin Harun ke rawaita daga gare shi, qad jahilahu Abu Hatim, Abu Hatim bai san shi ba. Wa zakarahu Ibn Hibban fi Thiqat, Ibn Hibban sun ya ce a cikin Thiqat. Wato wannan babban magana ce. Abu Hatim yana daga cikin malaman da suka shahara da sanin rijal. Abu Hatim Ar-Razi ya shahara da cin yana littafi na ilal guda biyu, an masa aiki, akwai mujalladi 5, akwai mujalladi 4, an masa aiki. In ka same shi yana da kyau. Shine malaki cewa idan ya kasance Abu Hatim bai san shi ba, sannan Ibn Hibban ya gane wane ne shi, ya sanya shi a cikin Thiqat. Ibn Hibban da littafi sun sa ath-Thiqat. Me ath-Thiqat? Duk wanda Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqa ne, bi ma'ana al'umma ta yarda da shi wajen karɓo hadisi. To amma sai kan ce akwai mutane da dama, Ibn Hibban Allah ya masa rahama, ya mana rahama gaba ki da yake sanya wasu mutane waɗanda ba su kai wannan daraja ba, ba su kai wannan daraja ba, bai kamata a sanya su ba. Suka ce to ta yi saboda adadin rijal ɗin ya masa yawa, ya cakuɗe masa, ko kuma mantawa yake, tun ɗan adam ne, kwa zai yin kuskure. Ya ce wa in kana Aba Sa'idin, in kan ce Abu Sa'id al-Maqburi fa huwa da'if, wanda ba a san wane ne ba. Idan Abu Sa'id ne to da'ifi ne shi. Wasu malamai suka ce wal maqsud shi ake nufi. To haka hadisin akwai Abu Sa'id da'ifi ne, sannan akwai nakara a bisa mataninsa. Ka duba Jarh wa Ta'dil mujallal na 9 shafi na 295, ka duba Athiqat mujallal na 7 shafi na 632. Wani Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar inda Muhammad bin Nasr fi kitab Qiyam al-Layl bi lafz da lafazin sami'tu an sallam yaqulu, an sallam yana cewa man salla sitta raka'atin, duk wanda ya salla rak'o'i guda shida ba'd al-maghrib, bayan sallan magriba, qabla an yatakallam, kafin ya magana, ghufira lahu biha, an kankare masa, ko da wannan rako guda shida za a kankare masa mai 50 sana, aikin da kai na shekara nawa? 50. To wannan shi ma akwai nakara. Duk abin da za ka yi a ce maka an kankare maka zunuban shekaru kaza, kuma ba a watan azumi ba, to malamai suna sa masa alamar tambaya. To amma akwai bambanci tsakanin ka je aikin haji. Aikin haji in ka je me mutum zai dawo kawai mai waladatu ummu, kamar ran da mahaifiyar ta haife shi, zai dawo babu zunubi. To aikin haji ya aiki ne wanda sai a ɗauki awoyi ana magana akan aikin haji, ba kawai raka'a shida ba ce. In ka duba azumi, me yasa aka ce mutumin da ya yi azumi, man sama Ramadana imanin wa ihtisaba, rana ɗaya, rana biyu, gabaki ɗayan azumi? Saboda mutum ma ya ci nasara azuminsa tun daga fito alfijir zuwa faduwar, ya ci nasara akan azumi ɗayan nan, ya fita ya ci ya tsallake, a ce wannan azumin ya mala'iku su ce ya tsallake bai da matsala, babban aiki ne.
Wani ran farkon azumin ma zai faɗi zero, a ce failed, ya faɗi. Na biyu failed, na uku failed, sai an zo na 10 ka kai da gyar a ce to a bashi pass. Kuma masu passes da yawa a azumi suna da yawa. Allah kar ka samu na cikin su, a samu excellent da a samu. To kwana 29 ko 30 shine fa in kai a ce gofar lamma taqaddama zambi. Haka man kama Ramadan, shi ma qiyam fa, sallah fa, sallah fa ake nufi, sallah ta hakika, ba sallah kana yin gidi ba, sallah kana tunani ba, ba sallah kana jin haushin liman ba, da ma liman ya sallame, liman ne ya fi kana ta zagin liman a cikin sallah, yaushe Allah zai baka gofar lamma taqaddama zambi? Sannan baka dan ka burge ba, babu riya a ciki. Kasar yamma in ka zo masallaci sai shi ya ce kar ka zo masallaci za ka yi riya, yi sallah a gida. Sai ka zauna kan sallah a gida, sai ka bar Allahu akbar, sai shi ɗan zo ce kai kai ne kaɗai waliyan Allah, kai ne kaɗai kake sallah babu riya, ba wanda ke ganin, sai ƙawata maka sallah kai kaɗai ɗin ba zai baka ba. To a ce mutumin da ya yi sallah ƙiyamul laili kwana 29 ko 30 sun karɓu, Allah zai gafarta masa duk abin da ya yi. Amma wannan raka'a shida kawai, raka'a shida za a bashi mai kankare masa aikin da ya shekara nawa? 50. To wannan ladan ya yi yawa akan aiki kalilan. Zaka duk inda Allah ba da wato gwaggwaban lada, za ga aikin lallai fa aiki ne. To Allah ya samu dace. Mallam ce fi isnadi Muhammad ibn Ghazwan, wannan hadisi da muka ji bai inganta ba. A cikin isnadin sa akwai wato Muhammad bin Ghazwan ad-Dimashqi, mutumin Dimashq. Ka duba Lisan al-Mizan, mujallal 6, shafi na 448. Qala Abu Zur'a, Abu Zur'a ce munkarul hadith. Shi wannan Ibn Ghazwan ad-Dimashqi wato munkarul hadith, hadisin sa abin ki ne. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban a nan an yi sa'a, Ibn Hibban bai sanya cikin thiqat ba, ya ce mai la yahillu al-ihtijaju bi, bai halatta kafa hujja da shi ba. Walau hadithun akhar, yana da wani hadisi inda Dailami fi Musnad al-Firdaus, qala ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce man salla arba'a raka'atin, wanda ya salla raka'o'i guda huɗu ba'da al-maghrib, bacin magriba, kana kal mu'aqqibi, ya kance kal mu'aqqib, wato kaman wato mai bibiya ghazwatin ba'da ghazwa, kan mutumin da yake bibiyar yaƙi bayan yaƙi. Lafazin ghazwa shine yaƙi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wani yaƙin duniya ba a ce masa ghazwa, sai yaƙi da sallam ya ji da kansa shine ghazwa, wanda bai ji bai tura shine sariya. To kamar mutumin da yake bibiyar yaƙi ne bacin yaƙi fi sabilillah, an ji yaƙi kaza da shi, aka ji yaƙi kaza da shi, ya ba shi wannan ladan fi sabilillah. To shi ma dai bai inganta ba. Wa fi isnadi Musa ibn Ubaida ar-Rabazi, wannan bawan Allah, ka duba Tahdhib at-Tahdhib, mujallal na shafi na 181 zuwa 82, wa huwa da'ifun jiddan, mutum mai rauni ne. Qala al-Iraqi, Iraqi cewa wal ma'ruf, abin da aka sani, annahu min qawli Ibn Umar ghayr marfu, wato arwato daga wajen Abdullahi dan Umar, amma bai ce masa marfu'i ba ne, mawqufi ne gare shi. Wa haka za rawahu Ibn Abi Shayba fi Musannaf. Wa ibn Mas'ud, akwai hadisi daga Ibn Mas'ud inda Muhammad Nasr qala ya ce kana sallam yusalli bil maghrib wal isha arba'a rak'at. To wannan hadisi da aka kawo yanzu cewa sallam ya kasance na sallah tsakanin magriba isha arba'a raka'at, raka'o'i guda huɗu, ya ce wa huwa munqati, hadisi ne akwai disconnectivity a ciki, wato rawi da rawi din akwai inda ya datse, shi wannan bai ga wannan ba, to lallai akwai wanda yake nan wanda shi wannan ya gani sannan wannan ya ga wannan. Min riwayati Ma'in ibn Abdurrahman ibn Abdullah bin Mas'ud an jaddihi wa lam yudrikhu, wato ɗa ne ko jika ne bai ga kakansa ba, sannan ya rawaito da gare shi, kaga akwai matsala. Wa an Ubaid maulami sallam, daga Ubaid ba bawa ko baraka ma'in sallam a wajen Imamu Ahmad da Imamu Tabarani, annahu su'ila, an tambaye shi, akan sallam ya amuru bi salatin ba'd al-maktubati aw siwa al-maktuba, shi sallam ya kasance na ba da umarni ai wata sallah wato ta nafila banda wacce Allah farlta, ko kuma kawai an sallam ba ba da umarni ai sallah sai wata sallah wacce take ta farilla. Qala na'am bayan maghrib wal isha, wato sallam ya ba da umarni ai sallah wacce take ba maktuba bace, ba ta farilla bace, tsakanin magriba da isha. Wa an Ammar bin Yasir, an kabar Ammar bin Yasir wajen Imam at-Tabarani fi ma'ajimihi al-thalatha, al-mu'jam al-kabir da al-awsat da as-saghir, ce ma'ajimihi al-thalatha, wa Ibn Manda da Ibn Manda fi ma'rifati as-sahaba, annahu ra'a sallam yusalli ba'da al-maghrib.
Sallam yana sallah bayan magariba sitta raka'atin, rak'o'i guda shida. Wa qala, ya ce, waye faɗa? Sallam ya faɗa: man salla ba'da al-maghrib, duk wanda ya salla bayan magariba sitta raka'atin, rak'o'i guda shida, ghufirat lahu dhunubu, an gafarta zanubansa, walau kanat mithlu zabad al-bahr, ko da sun kasance wa'annan wato zama sun kai kumfar kogi ne, Allah zai gafarta masa. Allah gafarta mana. Shira minti 2 to na mun kusa tsayawa insha Allah. Shi ma bai inganta ba. Qala at-Tabarani, Tabarani yake faɗa a cikin Awsat, hadisi mai lamba 7245, tafarrada bi Salih ibn Qutn. Salih ibn Qutn shi tafarrudi da shi, wato shi kadai rawaito shi. Ibn Jawzi yake cewa innahu fi hadhihi at-tariq majahil, hadisin da ya zo ta hanyar wannan Salih ibn Qutn akwai majahil, akwai mutane ma ba a san su ba. Ga gaban lada za a gafarta masa me ga baki da koda ya kai kumfa kogi. Kumfa kogi ko kullun kumfa kogi formation take, tana reforming, tana kasancewa ce, tana karuwa ko da yaushe, continuously, ba ta tsayawa. Nan ta ɓace sai wata fito a can, wata ɓace wata fito a can. Kuma kogi, wani kogi Allah ne kai san adadinsa. Wato inda zunuban mutum sun kai kogin gabaki ɗaya, Allah zai gafarta masa. To amma hadisi mai inganta ba a wannan. Allah gafarta mana. Sannan akwai hadisin Abi Huraira wajen Imam Tirmidhi da Ibn Majah, qala ce qala sallallahu alaihi man salla ba'd al-maghrib, don salla bayan magriba sitta raka'atin, raka'o'i guda shida, lam yatakallam fima bainahunna. To da lam yatakallam, wato dai sallar magriba bai magana ba sai miƙe kawo su. To annan kuma lam yatakallam fima bainahunna, a tsakankanin su guda shida nan bai magana ba. Kan zaka yi raka'a biyu, assalamu alaikum, sai wani zo akarmaka Allah kuma la Alhaji, in ka gan shi kar ka amsa, ka miƙe. To shi ma dai bai inganta ba dai. To lam yatakallam fima bainahunna udilla lahu bi ibadati 12 sana, wato da wannan za a gyara masa wato ibada, za a bashi ladan za su kai ko adilla lahu za su zama equally to aikin ibadar da yi ta nawa shekara 12. To me sai aka tsaya shekara 12? A je 15 mana, 20, 30, me yasa ba aka wuce a tsaya 10 mana? To wannan shi ma illa ce game da hadisi. Yace wa fi isnadi, a cikin isnadin sa akwai Umar ibn Abdullah ibn Abi Ja'tham afwan, wa huwa da'ifun jiddan, shi ma da'ifi ne sosai, ya da rauni. Akwai hadisi na Aisha a jama'a Tirmidhi annabi sallam man salla ba'd al-maghrib 20 raka'a. Wannan hadisi na wajen Tirmidhi na Aisha shi ya fi tsawo. Duk mutumin da ya salla bayan magriba raka'a 20, bana Allahu lahu baitan fil janna. Masha Allah, lada ne mai kyau, Allah ka ba mu gida aljanna. To amma shi ma akwai magana a kansa. Imam Tirmidhi allaqahu at-Tirmidhi fi jami'i, ya rataya shi. Duk malamai suka sa hadisi mu'allaqan, wato hadisin suna da question mark a kansa, katuwar alama tambaya. Ibn Majah ya rawaito a cikin sunan dinsa. Imam Busiri ke faɗa a cikin Misbahu Zujaja ya ce isnadun da'if, isnadin sa bai inganta ba. A ciki akwai Yaqub ibn Walid. Imam Ahmad ke cewa minal kadhabin, wannan bawan Allah Yaqub ibn Walid daga cikin manyan manyan masu ƙarya al-kibar. Wa kana yada'u al-hadith, ya kasance yana gindaya hadisi, kirkiro hadisi ya dora. Wa qala Hakim, Hakim ya ce yarwi an Hisham ibn Urwa al-Manakir, shi da kansa zai rawaito daga Hisham bin Urwa hadisai na ƙarya wanda ba su inganta ba. Malamai suka ce ittafaqu ala tad'ifi, malamai sun haɗu sun sami ittifaqi a bisa raunin nashi. To ka wannan hadisi na Aisha kirkiro shi akai, cewa duk mutumin da ya salla wato bayan magariba raka'a 20, Allah zai gina masa gida aljanna. To malam sai ce wal ayat, ayoyin da malam ya karanto mana, wal ahadith al mazkura, da hadisan da muka karanta a nan na asalin wanda suka inganta, fil babi, a wannan babi, tadullu, suna nuni ala mashru'iyatil istizkar, suna magana kan cewa lallai mutum zai zikiri min as-sala, game da sallah, ma bainal maghrib wal isha, wato ana so mutum ya sallah tsakanin magriba da isha. To ƙarshen bayanin sa me ya ce? Wal ahadith, hadisan nan muka karanta kuma, wa in kana aktharuha da'ifan, duk da cewa mafi yawan su ba su inganta ba, fa hiya muntahida, in ka cicciba su wik mai rauni mai rauni, wannan bai da kafa, wannan sai kafa ɗaya, wannan gurgo ne, wannan ba shi da hannu, wannan bai da lafiya, ka hada su, in ji malam, muntahida bi majmu'iha, in suka haɗu gabaki ɗaya, la siyama fi fadail amal, musamman ma a cikin fadail amal. Nan Imamu Shaukani shi ya faɗi wannan. Wato akwai wanda suke ganin fadail amal, hadisan da suke magana akan kyautata aiki, yawan nafilfili, yawan azumi, ko da hadisi bai inganta ba, ba kuma ai alkhairi ne. To su kuma malaman hadisi na asali, Ahlus sunna wal jama'a, ba sa yadda su bauta wala sai hadisin da ya inganta.
Idan kasance a duniya baka yadda ka karɓi abu jabu kai rayuwa da shi, to babu aula aikin lahira kada ka ɗauki jabu, ka ɗauki abin da ya inganta. To Imam al-Albani ya faɗa a cikin Da'ifa, mujallal shafi na 680, ya ce wa alam, ka sani, anna kullama jaa min al-ahadith fi al-hadd ala raka'atin mu'ayyanatin bain al-maghrib wal isha. Ka sani dukkan hadisan da suka zo su ya kwaitaswa akan ayi sallah muayyan, raka'atin muayyana, wato sallah daban ta musamman tsakanin magriba da isha, la yasih, bai inganta ba. Alwara me ya ce? Suna magana akan raka'o'i na musamman, raka'a huɗu ko raka'a shida ko raka'a 20, ba su inganta ba. Yace wa ba'dhu ashaddu da'fan min ba'd, wasu hadisan ma raunin su ya fi ɗaya, ya fi shashin rauni. Wa innama sahhatu salah, amma kuma sallar ta inganta fi hadha alwaqti, tsakanin magriba da isha, min fili sallam, daga aiki ma sallam, duna ta'ayyin al'adad, shine kai sallah ba ta da ka ayyana adadi ba. Duk raka'a da kake so kai, in ma kai 100 tsakanin magriba isha kai kai, in za ka yi ɗaya kai kai, to shine inganta. Sallam yana sallah ba ta da adadi ba. Amma a ce maka huɗu ko a ce maka shida ga ladansu, ko a ce maka 20 ga ladansu, ballahu lahu baitin fil janna, to wannan bai inganta ba. Iraqi ya cewa muhimman kana yusalli, daga cikin waɗanda suke sallah tsakanin magariba da isha, kar ka ɗauka cewa ba a sallah na, ana sallah. Daga cikin sahabbai akwai suke sallah, akwai Abdullahi dan Mas'ud yana sallah bayan magariba da isha, da Abdullahi dan Amr, da Salman al-Farisi, da Abdullahi dan Umar, da Anas bin Malik, da kuma mutane da dama daga cikin Lansarawa. Daga cikin tabi'awa akwai Al-Aswad ibn Zaid, da Abu Uthman an-Nahdi, da Ibn Abi Mulaika, da Sa'id bin Jubair, da Muhammad ibn Munkadir, wa Abu Hatim, wa Abdullahi ibn Sakhbara, wa Ali ibn Husayn, shine Zain al-Abidin wanda muka karanta sunan sa dazu, wa Abu Abdurrahman al-Habali, wa Shuraih al-Qadi, wa Abdullah ibn Mughaffal, wa ghayruhum. Wa min al-a'imma akwai Sufyan al-Thawri, suna wannan sallah. To kai ma babu laifi in ka shiga ciki kai raka'a biyu ba magariba, ba wacce take da alaka da sallar magariba ba, kawai ka tashi kai ko huɗu ko biyar ko shida, kar ka ba wa kanka wani adadi na musamman. Kuma kada ka ɗauki wannan ladan cewa Allah zai kanka da maka a zinaman shekara 50, ko kuma ko da ladan ka ya kai kun fakkogi, ko Allah zai gina maka gida aljanna, ka cire wannan, wannan ba su inganta ba. Wannan shine ƙarshen wannan babi da muka ɗauka. Sati mai zuwa za mu ɗauki babi da ke magana akan qiyamul layl. Gashi azumi ya kusa, kuma kyau a ce mun karanta wannan babi tun kafin azumi. To amma dai mun kusa mu rufe, in ban mu rufe sati mai zuwa, za mu rufe sati na sama insha Allah, har sai bayan sallah. An tsana inda akwai tambaya ɗaya biyu insha Allah. Na'am.
Hadisin da mutum ya rawaito, to kamar mutum shi jika ne, to a wajen kakansa, sai bai da ya rawaito a wajen babansa zuwa kakansa, to sai ya cire baban ya rawaito kamar da kawai face to face da shi da kakan. To shi wannan ya za a kira hadisi?
Wannan tambaya ce mai kyau ta hadisi ta mustalah, cewa idan mutum yana rawaito hadisi daga babansa, shi babansa daga kakansa, sai shi jikan ya cire sunan baban, sai ya tsallake baban ya koma wajen kakansa kai tsaye. Gashi dai hadisin dai daga babansa, shi kuma daga babansa. Wannan hadisi ya zama munqati, hadisi ne yankake, disconnected, saboda shi jikan bai rawaito hadisi daga wajen kakansa ba. Ko da ya ga kakansa, a ce ya rayu da kakansa, kakansa ya masa wasa, ya jefa ya sama, ya bashi alawa, Allah ga misali. To amma sai kasance bai ɗauko hadisi daga wajensa ba, to bai halatta ba dan ya gan shi ya cire sunan mahaifinsa. To da ai gidan mu da yayi a jini tona mai yake cewa maina ba ɗaya ba bambanci, to bai halatta ba. Hadisin bai inganta ba, duk da cewa babansa tabbas daga wajen mahaifinsa yake. To bai halatta ka cire mahaifin ba, ka rawaito direct. Barakallahu. Na'am.
Ya ce ba specific da tsakanin sallar magariba, nafilar da ake tsakanin sallar magariba zuwa isha ke kamar da hadisi ya tabbatar ya sahanta babu.
Babu adadi specific. Duk da mutum yayi ba matsala insha Allah. Kuma kada ya kudurta ladan, babu ladan. Hadisin da inganta bai maganar lada ba, an sallama ya kasance na yi. Hadisin Anas da makaranta da hadisin Hudhaifa ibn Yaman da makaranta, an sallam yana yi, ba a faɗi lada ba. Insha Allah. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله.